Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin alhini da jimami nake bayyana rasuwar fitaccen jarumin Kannywood, wato Mato Yakubu, wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala a cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa, wanda kuma a duniyar fina-finan Hausa ta Kannywood ya yi suna da Na Kunduba. Allah ya yi wa fitaccen jarumin Kannywood, wato Mato Yakubu, wato Malam na Kunduba, ko kuma ce Malam na Ta'ala, wanda duniya ta fi sani da Malam na Ta'ala, rasuwa. Allah ya masa rasuwa ne a wani asibiti da ke garin Maiduguri. Malam na Ta'ala kafin rasuwarsa ya hidimta wa wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, inda ya baiwa wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood gudunmuwa 100%, wanda ya sadaukar da rayuwarsa a ci gaban wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Kafin rasuwar Malam na Ta'ala, ya yi fama da doguwar jinya wanda ya ɗauki dogon lokaci yana fama da ita, wanda daga bisani ya samu taimako daga ɓangarori daban-daban dangane da ceto rayuwarsa da wannan lafiya tasa. To daga ƙarshe dai za mu iya cewa mai faruwa ta faru, mai shi kaya ya karɓi kayansa, wato Allah ya ma Malam na Ta'ala ya rasuwa. Allah ya gafarta masa, ya yi masa rahama, ya kuma baiwa iyalansa da 'yan uwansa da abokan sana'arsa ta masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood haƙurin rashinsa. Hakika Malam na Ta'ala mutum ne da ya baiwa wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa Kannywood haɗin kai, da kuma bai wannan masana'anta gudunmuwa wajen sadaukar da rayuwarsa dangane da ci gabar wannan masana'anta ta Kannywood. Malam na Ta'ala yana sahun 'yan gaba-gaba na cikin jaruman masana'antar Kannywood, wato ɓangaren barkwanci. Malam na Ta'ala kafin rasuwarsa dai ya kasance babban jarumi a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Kuma Malam na Ta'ala, wanda kafin wannan samun suna nasa a cikin fim ɗin shirin Daɗin Kowa na Arewa 24, ya kasance jarumi ne dama a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kano, wanda ake kiransa da sunan Na Kunduba. Wato Na Kunduba jarumi ne da ya kara lokaci ya yi zamani da fitaccen jarumin barkwanci na Afirka, wato Rabilu Musa Ɗan Ibro. Sa'annan Malam na Ta'ala, wanda a wannan lokaci ake kiransa da suna Na Kunduba. Sa'annan wa jarumi, wato a lokacin da ake kiransa da suna Na Kunduba, jarumin Na Kunduba ya yi karo, ya kafsa da ainihin jarumai na barkwanci, kamar yadda na faɗan muku, fitaccen jarumi na Afirka na barkwanci, wato Rabilu Musa Ɗan Ibro Ɗan Lasa. Sa'annan ya yi karo da fama da ainihin jarumai irin su wato Yautai da su Ɗan Wanzan, sannan da su Bawo da su kuma Cinnaka da su Rabi'u Daushe da sauran jaruman barkwanci irin su wato Suleiman Bosho da dai sauransu. Rasuwar jarumi Na Ta'ala, wato wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala, rasuwa ne da ta girgiza masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda kuma na tabbata zai wuya a samu gurbin wanda zai iya cike wannan gurbi da aka rasa. Malam na Ta'ala ya kasance mutum ne wanda ba da ƙeta irin ta wayansu jaruman, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen baiwa ƙananan jarumai shawara dangane da wannan sana'a ta fim. Yakan kuma ba jaruma ko jarumi shawara ga yadda ya kamata ya tafiyar da acting ɗinsa a duk lokacin da ya fito a matsayi kaza. Hakika Malam na Ta'ala ya kasance gogaggen jarumi wanda duk role ɗin da ka ɗora shi zai iya yinsa wajen ganin ya zo maka da yadda kake buƙata. Hakika yana da ƙwarewa da gogewa a wannan fanni na jarumta a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kano. Sai dai na tabbata jarumai da dama a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kano sun shiga ɗimuwa da damuwa da alhini na rashin wannan fitaccen jarumi da suka yi. Don hakika samun wanda zai cike wannan gurbi da aka rasa abu ne mai wahala. Jarumi na Ta'ala ya sadaukar da rayuwarsa a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa ta Kano. Hakika yana da kyakkyawan mu'amala da abokan harkarsa, abokan sana'arsa, da furodusoshi da daraktoci da dukkanin 'yan kallo. Wannan da Ta'ala muna mika ta'aziyar ga rasuwarsa da iyalai da 'yan uwa da abokan arziki da almana. Mu kan muna alhinin rashin wannan jarumi. Allah ji kan Malam na Ta'ala da rahama, ya gafarta wa Malam Mato Yakubu, wanda aka fi sani da Na Ta'ala, ya yi masa rahama, Annabi ya san da zuwansa da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma miƙa alhini da ta'aziyar